Namu na yanzu za ku ji cewa Shugaba Biden ya buƙaci Amurkawa su yayyafa wa zukata ruwa bayan wani ɗan bindiga ya yi yunƙurin halaka tsohon shugaban ƙasar Donald Trump a wani gangami shekaran jiya Asabar. A gefe guda, tsohon shugaban wanda ya nuna ko a jikinsa ya isa Milwaukee, inda ake sa ran za a tabbatar da shi a matsayin ɗan takarar jam'iyyarsa ta Republican. A Najeriya, duk da ikirarin da gwamnatin ƙasar ke yi na samun nasara wajen yaƙi da matsalolin tsaro, har yanzu 'yan bindiga na ci gaba da tarwatsa wasu garuruwa baya-bayan nan a jihar Zamfara.
Gaba ɗaya garin ga dukiyar da aka an kore ta. An kashe mutum biyar. Sun ɗauki mace takwas, sun ɗauki namiji biyar, amma sun sako matan su namiji yana can hannun. Mata da sauransu suna ta gudu suna barin garin. Mu kuma muna nan dai muna neman kariya ga Allah.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda Firaministan gwamnatin mulkin soja ya ƙaddamar da wani shirin farfaɗo da ƙasar shekara guda bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum.
Hanyoyin da ya kamata a bi mu fita daga cikin wannan ƙangin, kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasa, almundahana, kyautata rayuwa ta al'umma.
To muna tafa da dukkan waɗannan rahotanni har ma da ƙarin wasu a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Shugaba Biden ya buƙaci Amurkawa su yayyafa wa zukata ruwa bayan wani ɗan bindiga ya yi yunƙurin halaka tsohon shugaban ƙasar Donald Trump a wani gangami a ranar Asabar. A wani jawabi da ya yi ta gidan talabijin daga babban ofishin shugaban ƙasa na Oval Office, ya ce tashin hankali ba shi da gurbi a Amurka.
We can't allow this violence to be normalized. You know the political record in this country.
Ya ce ba za mu bari wannan ya zama wani abu da aka saba da shi ba, ba shakka siyasa ta ɗau zafi, amma ya kamata a kai zuciya nesa domin siyasa ba a bace ta a mutu ko a rai ba. Ya ce Amurkawa na fuskantar wata waƙi'a ta jarabawa yayin da ake tunkarar zaɓen ƙasar na watan Nuwamba. Ya buƙaci jama'a su ƙaunaci juna su kuma zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To Donald Trump ɗin ya isa birnin Milwaukee na jihar Wisconsin domin halartar babban taron jam'iyyarsa ta Republican, inda ake sa ran za a tabbatar da shi a hukumance a matsayin ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ke tafe. Da yake magana da jaridar Washington Examiner, Mr. Trump ya ce ya sake rubuta baki ɗayan jawabinsa domin kira ga haɗin kan ƙasa maimakon abin da ya shirya yi na sukar manufofin gwamnatin shugaba Biden. Tsohon shugaban ya ce yana son yin amfani da wannan lokaci mai cike da tarihi domin haɗa kan 'yan ƙasar baki ɗaya. Hukumar tsaro ta FBI a Amurkan ta ce ɗan bindigar da ya so kashe tsohon shugaban ƙasar ya yi gaban kansa ne wajen kai wannan hari, ba wai yana aiki ne da wasu ba. Ta ce ya sayi irin zungureriyar bindigar nan ce mai sarrafa kanta da ake kira AR-15 domin aiwatar da shirin nasa. FBI ta ce an sayi bindigar ne bisa doka kuma an gan shi rataye da ita lokacin da aka ɓaro shi daga saman rufin benen da ya harbin a kansa. Matashi ne mai shekara 20 da ake kira Thomas Matthew Crooks. Hukumar ta FBI ta ƙara da cewa an gano wasu bama-bamai a cikin motarsa, ko da yake har yanzu ba a fayyace dalilansa ko wata aƙida ko ma taɓin hankali ne suka angiza shi aiwatar da shirin nasa ba. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yau ne al'ummar Rwanda ke kada ƙuri'a domin zaɓar shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokokin ƙasar, inda ake kyauta zaton shugaba Paul Kagame zai sake samun nasara a karo na huɗu. Ya mamaye kowane sakamakon zaɓe tun lokacin da ya zama shugaban ƙasa a shekara ta 2000, inda yake samun sama da kashi 90 na ƙuri'un da ake kaɗawa.
The last election in 2017, he secured 99% of the
Wakiliyar BBC ta ce a zaɓen baya na shekarar 2017 ya samu kashi 99 cikin 100 na ƙuri'un da ake kaɗawa, wanda kashi 96 cikin 100 na waɗanda suka yi rijista suka yi zaɓe. Abin da ya sa manazarta ke ganin a ce kuwa 'yan takara biyu ne kawai aka tabbatar da cewa za su fafata da shi, Frank Habineza na jam'iyyar Democratic Green Party da Mpayimana Philippe, ɗan takara mai zaman kansa, wanda dukansu sun tsaya da shi a 2017. 'Yan sanda a Somalia sun ce akalla mutane biyar ne suka mutu lokacin da wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tayar da wata mota da ke cike da bama-bamai a wajen wani wurin cin abinci mai cike da cunkoso a Mogadishu, babban birnin ƙasar. Wasu da dama kuma sun jikkata.
Lamarin ya faru ne a wata mashaya da ke kusa da fadar shugaban ƙasa lokacin da take cike da wasu matasa, musamman waɗanda ke kallon wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Turai tsakanin Spaniya da kuma Ingila, inda da yawa daga cikinsu suka fantsama kan titi domin tsira da rai. Hotunan wurin sun nuna wuta da hayaƙi sun turnuƙe sararin Subhana. Akwai rahotannin cewa ginin wurin ya rufta ta wani ɓangare. Kawo yanzu dai ba a bayyana ko wane ne ke da alhakin kai harin ba. Ƙungiyar Al-Shabab ta sha kai hare-hare irin wannan a Mogadishu, babban birnin na Somaliya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma sauro, muna sane da ƙorafinku game da matsalar da kuke fuskanta wajen sauraron mu a manhajar TuneIn. Tuni mun sanar da masu manhajar kuma suna duba al'amarin, muna sa ran za a gyara cikin ƙanƙanin lokaci. Amma kada ku manta, za ku iya ci gaba da sauraron mu a shafinmu na intanet bbchausa.com. Yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaba Biden ya buƙaci Amurkawa su yayyafa wa zukata ruwa bayan wani ɗan bindiga ya yi yunƙurin halaka tsohon shugaban ƙasar Donald Trump a wani gangami a ranar Asabar. A wani jawabi da ya yi ta gidan talabijin daga babban ofishin shugaban ƙasa na Oval Office, ya ce tashin hankali ba shi da wani gurbi a Amurka. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A lokacin da yake gabatar da jawabin, shugaban na Amurka Joe Biden ya jero misalan rikicin da aka taɓa fuskanta a ƙasar, ciki har da kutsen da magoya bayan Trump suka yi a majalisar ƙasar, inda ya gargaɗin cewar bai kamata fagen siyasa ya zama wajen faɗa ba. Ya kuma bayyana cewar bai kamata a bar rikici ko tarzoma su sami gindin zama ba a Amurka.
My fellow Americans, I want to speak to you tonight about the need for us to lower the temperature in our politics.
'Yan uwana Amurkawa, ina son in muku magana kan mahimmancin rage zafin adawar siyasa. Mu tuna cewar akan samu saɓanin ra'ayi ko akasin haka. Maƙota muke, abokai, kuma abokan aiki. Mafi mahimmanci kuma shine mu Amurkawa ne. Abin da ya faru a ranar Asabar na harin da aka kai kan Donald Trump a Pennsylvania ya kamata ya sa mu mu sake komawa baya, mu yi duba na tsanaki kan yadda muke tafiya tare da samar da yadda za mu kawo ci gaba da gyara. Har ila yau, Mr. Biden ya ce Amurka na fuskantar jarabawa gabanin zaɓen da za a gudanar a watan Nuwamba mai zuwa. Haka kuma shugaba Biden ya ce za a hanzarta bincike da ake yi kan yunkurin halaka Trump da ya faru a wajen yaƙin neman zabensa a shekarun jiya Asabar.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ba da umarnin a gudanar da cikakken bincike akan musabbabin rushewar ginin makarantar nan ta St. Academy da ke Plateau wanda ya sanadin mutuwar mutane 22. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikatan jinya a jihar ke cewa an sallami mutane 81 cikin waɗanda suka jikkata, inda har yanzu akwai sauran mutane 58 da ke jinya a asibitoci daban-daban. Lamarin dai ya yi matuƙar janyo kaɗuwa ga al'umma, inda wasu jaridu ke cewa an samu rahoton wani mutum da matarsa sun haɗe zuciya sun mutu sakamakon rasa 'ya'yansu uku da suka yi a makarantar. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Mazauna unguwar ta Busa Buji da ke karamar hukumar Jos ta Arewa na ci gaba da jimamin wannan mummunan ibtila'i da ya afka musu. Wasu iyayen ɗaliban da ke jinya a asibiti sun bayyana kaduwarsu a lokacin da lamarin ya auku, kuma sun buƙaci a ɗauki matakai domin kiyaye aukuwar bala'o'i irin wannan.
Sunana Ali Salisu Suleiman Usman. To abu dai ka san Allah ya aiko abu haka za a karɓe shi da hannu biyu. Dan mun je gurin nan, in fact sai ka ce garin ma gaba ɗaya ya koma can idan jama'a kowa ya haɗu a gurin, ba maganan addini kaza, ba maganan kabila kaza, kowa yana ba wa ɗan uwansa taimako wanda za a samu a kuɓutar da nashi da yake cikin wannan gini. Mutum da ba mu ji daɗin abin da ya faru ba, amma dole mu karɓe shi haka. Allah ya taimake mu abu ya faru, Allah ya kuɓutar da yaran mu, waɗansu kuma sun rasa rayukansu. Mun zo asibitin nan tun ranar Friday da muka zo, muna buƙatar don Allah kulawan nan da aka yi mana alƙawarin za a yi mana, a yi mana. Don Allah ya gaggauta zuwa a kawo mana ɗauki har mu samu yaran nan samu sauƙi su koma gidajensu.
Rana oke oke nwo gaskiya lokacin da abun ya faru, ni kam gaskiya ni ma a girgice na nake da ya giya mu. Da na zai wurin kawai ina jin kukan yara kamar mu shiga wurin muna cicire yara ma, ni kuma ban jin na ba tukuna lokacin. Da na zo school din gaskiya ni kuma Abun da na gani ba abun da kaman film wallahi. Ni ba ina ce a ƙarami abu ne. A sha abun ba abun wasa ban.
Jami'an baya da agajin gaggawa da suka taimaka wurin ceto ɗalibai da malaman da ke makarantar a lokacin da lamarin ya faru sun bayyana cewa har yanzu ana ƙoƙarin tattara bayanai kan duk waɗanda lamarin ya shafa domin a samu sahihan alƙaluma da za su taimaka wajen ci gaba da kula da waɗanda ke jinya da kuma waɗanda suka rasa 'yan uwansu. Nuruddin Hussaini Magaji shine sakataren ƙungiyar bayar da agajin gaggawa ta Red Cross reshen jihar Filato. Ya kuma bayyana cewa ƙungiyar tana kan bibiyar majinyatan domin tabbatar da halin da suke ciki.
Muna zuwa asibitoci wayanda suka rage suna asibiti, muna ƙara duba su, sannan akwai mutum biyu da har yau 'yan uwansu suna neman su, muke so mu tabbatar da cewa a ina suke a cikinsu.
So yana iya yiwuwa waɗannan mutane biyun har yanzu suna nan a ƙarƙashin baraguzan ginin?
A'a, wajen baraguzan gini kan an riga an gama aiki a wurin, so ba za mu iya cewa yanzu suna ƙarƙashin baraguzan ginin ba. Sai dai da yake kasan a cikin gawawwaki da ake ɗauka akwai waɗanda ba za ka iya gane kamanninsu ba sabida gini da nauyin gini da ya faɗo musu.
Ana da masaniya kan meye musabbabin rugujewar wannan gini?
To, a har yanzu dai akwai hukumomi da suna ta bincike a kai, to ba za mu riga malam masallaci ba. A mun san cewa dai a kwanakin nan an sami mamakon ruwa na kimanin kwana 3, abinda za mu iya cewa kenan akan wannan ginin.
A halin kuma da ake ciki yanzu, gwamna Caleb Mutfwang ya ayyana zama makoki na kwanaki 3 a jihar bayan ya ziyarci waɗanda abin ya shafa. Gwamnatin jihar ta kuma bayar da umarnin rufe makarantar cikin gaggawa. Ibrahim Yusuf Muhammad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga jihar Plateau yanzu kuma bari mu je jihar